Daraja mu al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kasancewar annabinmu shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai muka zama wata babbar al'umma mai girma da Allah yake mata kirari. Musamman sahabban da suka yi rayuwa tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka zama duk wanda ba annabi ba, duk wanda ba mursali ba, sun fi shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce inna Allah tara ashabi alal alamina siwal anbiya'i wal mursalina ko siwan nabiyina wal mursalina. Allah ya zaɓi sahabbaina akan duk abin da ba Allah ba, ko me sahabin annabi ya fi shi. Sai manzo Allah ya ce banda annabawa, banda mursalai. Annabawa da mursalai su ne kaɗai suka fi sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. To sahabban nan da wa suka samu daraja, da wa suka samu ɗaukaka? Da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bambancin mu da sahabbai, sun ga annabi sallallahu alaihi wasallam, sun zauna da annabi sallallahu alaihi wasallam, sun gaisa da annabi sallallahu alaihi wasallam, sun ci abinci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun yi tafiya tare, ya shiga gaba ya ja sallah sun bi shi, sannan har ma ya ɗauki wasu akan abin hawa, sahabbai kusan ɗaiɗaiɗaiɗaya kusan 80. Manzo Allah zai fito da abin hawa sai ya ga sahabinsa a hanya, ina za ka? Waje kaza za ni. Manzo Allah ya ce zo in rage maka hanya. Manzo Allah ya ɗauke shi, sai da aka irga sahabi kusan 70 da wani abu wanda manzo Allah ya ɗauke su akan abin hawa. To wannan abin sun shaƙi iska tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun yi rayuwa tare da annabi. To da wannan suka fi wanda ba su ba. Kuma kowaye kai sai dai haƙuri. Sahabbai sai dai ka ce radiyallahu anhum kurum, sai ka ƙaunace su kurum. In ka ƙaunace su sai a riskar da kai da su da soyayya, amma dai su sun samu karagayi. To mu ma da muke cikin al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam, mu ma sai muka samu girma, muka fi duk al'ummar da ba mu ba da nassin Qur'ani. Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari. Ku ne fiyayyar al'umma wadda aka fitarwa da mutane, aka fitar kai dan mutane, kuna ba da gaskiya da Allah, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari, kuna umarni da kyakkyawa, kuna hani da mummuna, wa tu'minuna billahi, kuna ba da gaskiya da Allah tabaraka wa ta'ala. Duk abin da ya rabu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to yana samun ɗaukaka ko menene. Duk abin da ya rabu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana samun ɗaukaka. Mun ba da misalin sahabbai, matan annabi sallallahu alaihi wasallam, da nassin alqur'ani Allah ya fifita su kan duk mata. Ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in taqaitunna. Ya ku matan annabi sallallahu ba ɗaya. Daren Litinin, ranar Litinin ta samu ɗaukaka saboda Allah ya zaɓe ta ranar da aka haifi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Watan Rabiul Awwal ya samu ɗaukaka, ya samu daraja saboda Allah ya zaɓe shi an haifi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a ciki. Ina tabbatar mana da yawa muna da rafkana wajen haddace watannin hijiriya. Mun fi haddace watannin miladiya, January, February, March, wannan an fi riƙewa da date ɗin, nawa ga wata, nawa ga wata. Amma watan Rabi'ul Awwal yana ɗaya daga cikin watannin da in ya zo duk duniyar musulmi sai ta san ya zo. Duk duniyar musulmi, da Allah ba dan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wa zai san Rabiul Awwal? Yanzu Jumada Ula da Akhir sai su zo su wuce, baka san ma sun wuce ba, saboda annabi ba a haife shi a cikin su ba sallallahu alaihi wasallam. Rajab da kake sani da a ce wajen azumin tsofi, watan Sha'abana kuma ka san daga shi sai Ramadanu. Amma ko watan Rabiul Awwal duk duniyar musulunci sai ta san ya zo. Me yasa? Saboda annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ranar Litinin da ta samu ɗaukaka, wanda Imamul Haramain yake mata kirari, yana ya lailatul ithnaini ma za safa hati munaki min sharafin ashamma wa min gina, kullul layalil bidi fid dunya laha nasabun ilayki fa anti miftahu sana, fal qadru wal mi'raju wal a'yadu min hasanatiki allati baharna al a'yuna. Yana mata kirari, yana wa Litinin kirari, ya ce ya lailatul isnaini, ya daren Litinin, ma za safa hati munaki, wani irin abu ne damanki ta gaisa da shi, min sharafin na wajen ɗaukaka, wato ashamma wanda yake mai ɗaukaka, mai girma, mai ƙamshi, wa mingina da kuma wadata. Me yasa ya faɗa haka? Yace kullul layalil bidi fid dunya, dukkan wasu darare masu haske a duniya, laha nasabun ilayki, na lura suna da dangantuwa zuwa gare ki, fa anti miftahu sana, Daren Litinin ke ce mabuɗin dukkan ɗaukaka. Fal qadru, daren Lailatul Qadri, wal mi'raju, da daren da aka yi mi'raji da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wal a'yadu, da idin babbar sallah da idin karamar sallah, min hasanatiki, wani abu ne daga kyawawanki. Kyawawanki suna da yawa, amma wayannan dararen wani yanki ne daga kyawawa wanda suka ƙawata duniya, suka ƙawata idanuwa, suka kwarjanta idanuwa. Ba dan haihuwar annabi ba sallallahu alaihi wasallam, da ba a yi daren Lailatul Qadri ba. Kenan haihuwar manzo Allah ita ce mabudin samun daren Lailatul Qadri, ita ce mabudin samun idin karamar sallah da babbar sallah, ita ce mabudin samun mi'raji. Da haka ashe duk wani dare na ɗaukaka a rayuwa yana da dangantuwa zuwa daren Litinin. Daren Litinin shine mabudi, domin ba da ba a haifa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, dukkan abubuwan nan da ba a faɗa ba. Saboda haka ƴan uwa, mu gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala bisa ziri da ya yi mana na ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita soyayya nan ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk inda kaga taron maulidi, abin da yake tara jama'a kenan a gurin soyayyar annabi sallallahu alaihi wasallam. Nan ga mu mun taru a nan a kasuwa ne, abin da aka saba a kasuwa saye da siyarwa, amma gashi munasaba ta maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta tara mu, an aje siye da siyarwa, ana tattaunawa kan rayuwar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga a aikace duk agunmu nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fiye mana kowa da komai. Akwai wani lissafi da Allah ya yi, abubuwa ƙwaya takwas da Allah ya lissafa tabaraka wa ta'ala, wanda wannan abubuwa ƙwaya takwas dukkan ɗan adam, kamar yadda Dr. Aliyu, Ustazu Dr. Aliyu Juma'a yake faɗa cikin littafinsa Albayan Lima Yushgilul Azhan, a ciki yake cewa akwai abubuwan nan ƙwaya takwas wanda almuhabbabati ne ɗaba'an, an sa wa ɗan adam ƙaunarsu a ɗabi'a, sai Allah ya zaɓe su, sai ya ce ka so annan Muhammadu fiye da su. Idan ka saba, ya ce kai jiran tashin hankali, ya ce zai zo maka da azaba, sannan ya ce ba zai shirye ka ba, sannan ya ce sunanka fasiki. Wannan akan soyayya annabi Allah ya naka. Abubuwa ne ƙwaya takwas. Abubuwan nan ƙwaya takwas duk ɗan adam halittar son su ake masa, yana son su a halitta. Sai Allah ya ce so masa annabi fiye da su, a so masa manzo Allah fiye da su, sannan a zauna lafiya. In ba haka ba kuwa ga bala'an da za su biyo baya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cikin suratul Tauba, ya ce qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yati Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qaumal fasiqina. Allah ya ce qul, gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, in kana aba'ukum, idan iyayenku suka kasance, wa abna'ukum, da 'ya'yanku, wa ikwanukum, da 'yan uwanku, wa azwajukum, da matanku, wa ashiratukum, da danginku, biyar kenan ko, wa amwalu niqtaraftumuha, da dukiyar da kuke tsuruwurtar ta kuke tara ta, wa tijaratun takshawna kasadaha, da kasuwanci business da kuke tsoron tasgwarewarsa, lalacewarsa kenan, masakinu tardawnaha, wa masakinu tardawnaha na takwas, sannan da gidaje da kuke son su ko gonakai suke yaddar da ku. To me labarin kana? Labarin kana sai Allah ya ce in ya zamo a habba ilaikum, abubuwa takwas ɗin ne ya zama su kuka fi so, minallahi, daga Allah, wa rasulihi, kaji zancen, wayannan abubuwa takwas ya zama su kuka fi so daga manzo Allah, ko ɗaya daga ciki ko duka, wa jihadin fi sabili, da jihadi cikin ɗauka addinin Allah, sai Allah ya ce fatarabbasu, to ku jira ni, ku jira ni. Haka Allah ya ce. Abinda ake cewa abin a balaga wannan maganar tahdidi kenan, gargaɗi. Wani abu ne an ce kakkai, aka ce in kai ka jira ka ga abin da zai biyo baya, kuma Allah ne ya faɗa, ya ce ku jira ni in kuka saba. Me Allah ya ce? Ya ce hatta ya ti Allah bi amri, har sai Allah ya zo da lamarinsa. Me lamarin? Azabarsa kenan. Sai ya ce wallahu la yahdil qawmal fasiqina, Allah baya shiryan mutanen da suke fasikai. A ka'idar gurin tunda an kawo sufa, Allah ta zai wallahu la yahdihim, masu ɗabi'ar nan Allah ba zai shirye su ba.
Sai ya ce Allah ba zai shiri fasikai ba. Aka yi wad'u zahiri mawdi al-mudmari, aka sa suna zahiri gun da za a kala lamiri. Me yasa? Dan ka san sunan makiyin annabi. Duk makiyin annabi sallallahu alaihi wasallam sunansa fasiki. Wannan ayar ba iya kadai batun son manzo Allah ta yi ba, a'a, sai da ta koye yadda take Allah yake so a so annabi. Ba a ce mana kawai mu so annabi ba sallallahu alaihi wasallam, ba iya haka aka ce ba, a koya mana aka yi. Ga kagan an ce ku so annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar an ba ku dama ku je ku so shi yadda kuka ga dama. A'a, ba haka ake so ba. Kaga uba, kaga uwa, to Allah ya ce ka so annabi fiye da ita, in ka fiye da su, in ba haka ba sunan ka fasiki, in ji Allah, kuma ba zai shirye ka ba, kuma kai dakon azaba. Kaga ɗa, ‘ya'ya, Allah ya ce ka so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da su, in ba haka ba sunanka fasiki, Allah ya ce ba zai shirye ka ba, Allah ya ce kai jiran azabarsa kuma. Kaga ƴan uwa, Allah ya ce ka so manzo Allah fiye da su, in ba haka ba sunanka fasiki, kuma ba zai shirye ka ba, kuma kai jiran azabarsa. Da uwa da uba da ƴan uwa da ƴaƴa, halittar san su aka yi a jikin kowa, halittar san su aka yi a jikin kowa. Da aka gama faɗar abin da ake suke raɓuwa da kai, iyaye, ‘ya'ya, ‘yan uwa, mata. Mace tana daga cikin wadda kake so a ɗabi'a. Malaman tafsiri da suka wa kulikal insanu da'ifa, an halicci ɗan adam rarrauna, mufassiru sai ya ce la yasbiru ala nisa'i, shine raunin mutum kawai, ba zai iya haƙura da mace ba sai dai in bai da lafiya. To mata sai aka ce ita ma ka so manzo Allah fiye da ita, in ba haka ba sunanka fasiki, Allah ba zai shirye ka ba, kuma kai jiran tashin hankali. Sai aka zo sai dangi, danginka kaf, su ma haka aka ce ka so manzo Allah fiye da su, in ba haka ba sunanka fasiki, Allah ba zai shirye ka ba, kuma kai dakon azaba. To idan ka faɗi wa'annan abubuwan, ba abin da suka fi daraja a gun ɗan adam kamar abu biyar ɗin nan. To abin da yake biye baya sai kuɗi. Kuɗi su suke biye wa'annan baya, shi Allah ya sani. Domin kuɗin nan kakan iya ba da su duk ka fanshi wa'annan da aka faɗa. Za ka iya ba da kuɗi ka fanshi uwa da uba in dai kai ɗan halak ne. Za ka iya ba da kuɗi ka fanshi ‘ya'ya, za ka ba da kuɗi ka fanshi ɗan uwa, za ka ba da kuɗi ka fanshi mata, za ka ba da kuɗi ka fanshi wani daga danginka. Kaga kenan ashe wa'annan sun fi kuɗi a gunka, tunda za ka ba da kuɗi ka fanso su. To kuɗi sai biyo baya, aka ce ka so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da su naka, ka ji za ka iya rabuwa da su kan annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan kuɗi sai kasuwanci, bayan kasuwanci sai kuma kadara, gidaje, gonakai, rumfuna, duka. To ka gaya mun wanda baya son wayannan abubuwa takwas ɗin da aka faɗa. Kowa yana son su ɗaba'an a ɗabi'a. To sai Allah ya ce a so annabi fiye da su shine zaman lafiya. Allah ya wajabta mana sallah, amma Qur'ani bai gaya mana azahar huɗu ce, la'asar huɗu ce, magariba uku ce, isha huɗu ce, asuba biyu bace. Ya farlanta mana sallah a rigar mulki, wa qimus salata wa atuz zakata. Ya wajabta mana ba da zakka, ya wajabta a rigar mulki. Kawai ya ƙara ya faɗi mutum takwas da za a bawa. Innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amila alaiha wal muwallafati qulubihim wa fir riqabi wal garimin wa fi sabilillahi wa ibnis sabili faridatan min Allah. Mutum takwas su ake ba zakka. In ka bawa wanda ba su ba bata yi ba. Idan kuma shi wanda ba a cikin takwas ɗin nan ba in ya karɓa ya cuta balbal. Da haka iya nan aka faɗa. Amma batun a ce akuya in ta kai 40 a ba da guda ɗaya, saniya in ta kai 30 a ba da tabi'iya, raƙumi in ya kai 5 a ba da ganamu, dirhami in ya kai 200 a fidda zakka, dinari in ya kai 20 a fidda zakka, a ƙur'ani ba haka. Amma da Allah ya wajabta soyayyar manzo Allah sai da ya koya mana dalla dalla, gwari gwari, sai manzo Allah kuma ya biyanta a hadisi dan mu gane muhimmancinta. Sai manzo Allah ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'ina. Wata riwaya min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'ina. Imanin ɗayan ku ba zai cika ba sai ya ji ya fi so na daga babansa, Da ɗansa da mutane baki ɗaya. Sannan imani ya zo. To wace irin soyayya ake wa ɗa? Soyayyar da ake wa ɗa muna faɗa ba ita ake wa uba ba. Soyayyar da ake wa uba daban, soyayyar da ake wa ɗa daban. Ita soyayyar uba, kana son uba ne tare da girmamawa, soyayya ce wadda take cike da girmamawa. Ita kuma soyayyar da kake wa ɗa soyayya ce cike da tausayawa. Wannan mahabbatu ta'azimin, wannan mahabbatu shafaqatin, soyayyar girmamawa, soyayyar tausayawa. To sai manzo Allah ya ce sai ka so shi irin wannan soyayya fiye da wadda kake wa ɗanka, fiye da wadda kake wa babanka. Sai ya ce kuma wannasi ajma'ina, da mutane baki ɗaya. Kowane mutum akwai irin abin da zai maka ka ji kana son sa, ko wani alheri yake maka sai kake son sa saboda wannan alherin. To ka so annabi fiye da san da za ka yi masa, dan alherin da manzo Allah ya yi maka sallallahu alaihi wasallam alhairi ne da za ka shiga arzikin da ba zai kare ba har abada, shine zuwa mana da addinin musulunci. To ƴan uwa, idan muka fahimci wannan shine matsayin soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a addini, wajibi ce wajabcin sallah da zakka da azumi da hajji. Yadda ake neman ka da sallah haka ake neman ka da ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta yaya ake gane abu wajibi ne? Idan Allah ya wajabta shi, idan Allah ya ce ayi, kuma sai ya kawo sakamako na ukuba ga wanda ya saba, abin nan ya zama wajibi. Idan Allah ya hana abu sai ya ce wanda ya aikata ga irin azabar da zai masa, to wannan abin haramun ne. Haka malaman usuli suke gane wajibi da abin da yake haramun. In Allah ya wajabta abu sai ya ce wanda bai baga irin bala'in da zai masa, to abin nan wajibi ne. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in an yi ta za a baka lada a kanta, in kuma baka yi ba za a yi maka hukuba a kanta. To wani sai ya ce wai ita soyayyar nan ya take ne, yaya take? Ka san akan samu 'yan rikici. Wato ita soyayyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum ya wawaka ga ilimi ya tara fal, amma ya wawaka soyayyar nan da ake ji shi babu ita. Kawai sai ya fito ya ce babu ita, ƙarya ne, ba wani soyayya, abinda ake so kawai biyayya. Har ma wasu daga cikinmu wanda ba su gane ba su ma su tafi a haka, sai a ce biyayya ita ce soyayya. To da Allah duk wanda yake kan wannan tunanin a yau to ya sauka, ba haka ba ne. Ba yanzu muka karanta ayar da ta so magana soyayya ba? A larabci soyayya alhubbu sunan soyayya, ko a larabci biyayya sunanta adda'atu. Shi qur'ani ba gwari ba ne. Adda'atu ita ce biyayya, almahabbatu ita ce soyayya. Sanda Allah ya yi lissafi, da ya yi lissafin abubuwa takwas ɗin nan, ɗa'a ya kawo ko mahabba? Sa ya ahabba ilaikum. To ƙur'ani ba bagwari ba ne. A maganar ɗa'a Allah ya ce wa adi'ullaha wa adi'ur rasula, ku ba Allah ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka bi Allah ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana neman ka kuma da ƙaunar Allah da ƙaunar manzon Allah. Kaga kenan soyayya daban, biyayya daban. Akan samu soyayya babu cikakkiyar biyayya, akan samu biyayya babu cikakkiyar soyayya. Abinda alƙali Iyad ya faɗa a cikin Ashifa shine ita biyayya alama ce ta soyayya, amma ba ita ce soyayya ba. Abinda alƙali Iyad ya kawo a cikin Ashifa kenan. Kuma yau zaka fahimci haka gwari-gwari. Mu ba da wani misali na waƙi. Yanzu kakan yi wa 'yan doka biyayya, amma zuciyarka cike take da ƙinsa. Ji kake da dama wannan a ce ba kowa daga kai sai shi, daka shi za ka yi. Amma kuma gashi yana gaba kana biye da shi. Misali, 'yan sanda ko karota, ka yi wani laifi, kana da babur, sai ya cire makullinka ya buɗe, sai ya tsallaka titi ya shiga gabanka. Da ya shiga gabanka sai ya ce maka biyo ni nan, ko sai ya ce biyo ni nan, sai kake biye da shi. Ɗan karota yana gaba ko ɗan sanda yana gaba, kai kuma da babur kana tura kana biye da shi saboda mukullin mashin ɗinka yana hannunsa, sai ka bi shi. Shikenan sai wani ya zo wucewa ta hanya, Yana zuwa wucewa sai ya ganka kana bin bayan ɗan Karota, kana biye da shi. Da Allah sai ya ce, a kaga wani masoyin ɗan Karota can. Sai ce masoyin ɗan Karota, saboda mai? Saboda ya ga kana masa biyayya. Zai yi ya faɗa haka? A je ga ba biyayya ita ce soyayya. Nan dai biyayya kake masa, amma kowa ya san wannan biyayya babu so a tattare da ita. An fahimta? To iya wannan kawai ya isa ka gane biyayya daban, soyayya daban. Sai dai ita biyayyar alama ce ta soyayya, amma ba ita ce soyayyar ba. Akan samu soyayyar ba biyayya, akan samu biyayyar ba soyayya. Wani irin wannan soyayyar da muke ji ta maulidi nan ita ta tara ma'ana. Wani daga rabansa da nan tun bara, yau ɗin ne ya zo saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ka san shi abu in kai dan Annabi Muhammadu, dan Allah kai kawai, kaka wani bambanta. In ka roƙi Annabi, Allah ka roƙa. In ka ba Annabi, Allah ka bi. In ka nemi yarda Annabi, yarda Allah ka nema kai tsaye. Allah bai raba ba. Man yudi'ir rasula faqad da Allah, wallahu wa rasuluhu a haqqu. Sai ce an yurduhu, ba an yurdu ma ba. Allah da manzansa ya cancanta su yadda da shi. To wa Allah ko annabin su yadda da shi, ba ya yadda da su ba. To kaga kenan duk wanda ka in ka yadda da manzo Allah, ka yadda da Allah kai tsaye, domin Allah ya gama haɗa mu da annabi kawai. Yace wa in tudi uhu tatadu, in kuka ba Muhammadu kun shirya kawai kai tsaye. Aiwa manzo Allah biyayya mudlaka, domin wa ma yantiqu anil hawa in wa illa wahayin yuwa, baya ce bisa san rai, duk abin da aka gaya masa wahayi ne kawai. Nabiyun bi ghairil wahayi la yatasarrafu, in ji Alfazazi radiyallahu anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam in ba wahayi aka mishi ba, baya tasarrufi. Duk abin da kaga yayi wahayi ne. Wa ma atakumur rasulu fakuzu wa ma nahakum anhu fantahu. To da haka a biyayya wannan duka ayoyi ne da suke nuna abu manzo Allah, ai koyi da manzo Allah. Laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakara Allah kathira. Koyi kyakkyawa ya tabbata gare ku cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga wanda ya kasance yana ƙaunar Allah da alhairin lahira, ya ambaci Allah tuli. Wannan duka ayoyi ne na biyayya. To soyayyan nan yadda take, sahabbai za mu tambaya wai yaya soyayya take? To soyayya ita ce lokacin da manzo Allah zai daga ido, zai yi kaki ya tofa, sahabbai su hana kakin nan ya sauka a ƙasa. Soyayya kenan. Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce mun je kai bara mun dawo, kakin annabi bai sauka ƙasa ba. Kakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai sauka ƙasa ba. Duk inda ya tofa wani ne zai tafi, zai tafe. In ya tafe kuma sai kokawa, sai kokawa, sai rigima tsakanin sahabbai ba. Kokawa kan waye zai, in baka samu ba sai ka je wanda ya samu, inda ya lakata sai ka ce nuna mun gurin da ka lakata, sai ya lakaci gurin. Soyayya kenan. Soyayya ita ce idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana alwala, suna zuwa su tara ruwan, ba sa bari ruwan ya ɗiga a ƙasa. Sahabbai suna zuwa da ɗan wani daro su tara, ya dinga sauka a ciki kan manzo Allah ya zubar a ƙasa. Idan ya gama taruwa aka ce an fito da shi ruwan nan, gashi ruwan da manzo Allah ya alwala ne, ya shafa jikinsa, ya shafa fuskarsa alaihi salatu wasalam madaukakiya, aka fito da shi, to fa sai dai mai ƙarfi ya kwata nama. Soyayya ita ce idan ana yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aski, sahabbai su taru ana kokawa faɗin faɗa a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan suman nan. Sai da abin yayi tsanani ne na sumar, ya zama ana kokawa, kokawa ta kai mutuƙa, ba sanayya. Sahabbai manya ga su, Allah ya ƙara musu yadda, wanda yadda suke ƙaunar junansu, suke raba gida su baka rabi, su raba mace su saki ɗaya su baka ka aura, amma akan sumar manzo Allah suna kokawa, kowa bai yadda kowa ya ƙwace ba. To soyayya kenan. Sai da abin yayi tsanani manzo Allah ya ce to shikenan a daina, a dinga tsayawa yana dankawa mutum ɗaya. Shi manzo Allah da kansa ya ce a raba, a bawa na kaza, a bawa na kaza, a bawa na kaza. Ya naɗe ɗaya cikin sahabbai saboda abin yayi yawa. Ina ga Huzaifatu bin Limani ya ce sai a zo a aske ɓangaren dama. Dama shi manzo Allah ba talliya ake masa ba, Bai taba talliya ba alaihi salatu wassalam. Yawwa, in yi talliya a hajji ne. Yawwa, amma haka kurin manzo Allah rage masa gashi, tara gashi yake alaihi salatu wassalam. Yana tara shi, na Aisha ta taje masa shi, ta masa tsaga. Shi Ibrahim ya ce idza farraqal ash'ara yabdu wa yalma'u. Idan Nana Aisha ta raba wa manzo Allah gashin nan, yabdu sai kaga ya fito, wa yalma'u, yana walƙiya, yana kyalkyali alaihi salatu wassalam. Allah ya nuna mana annabi. Saboda haka to manzo Allah in ana askin sai ya ce a dan rage na aske ɓangaren dama, saboda yu'jibu tayammunu. Manzo Allah yin abu farawa da dama yana kayatar da shi. To in aka cire na dama sai ya bawa Huzaifatu bin Limani adadin da za a baka, manzo Allah ne zai fada. A bawa na sili biyu, a bawa na sili ɗaya, a bawa na sili uku. Da Allah wannan da manzo Allah yake cewa a raba musu, ba su yesu je siyar. Soyayya ita ce lokacin da aka yi wa manzo Allah ƙaho, ya bawa Abdullahi bin Zubairi, ya ce masa je ka sa shi a guri ɓoyayye. Ya ce to, ya karɓa ya tafi. Yana tafiya ya je ya shanye. Da ya shanye sai ya dawo. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina ka sa shi? Sai ce na sa shi guri mafi ɓuya. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa shi guri ɓoyayye ko? Sai ce na sa shi guri mafi ɓuya. To ai manzo Allah yana ganin sa ko? Sai ya ce masa la'allaka sharibtahu, ko dai ka shanye? Ya ce na shanye yaro. Ya ce wailul lin nasi minka wa wailul laka minan nasi. Kai can wanda ka taba, kai can wanda ya taba ka. Kai kaffa kaffa da mutane, mutane su kaffa kaffa da kai. Yanzu ba irin Abdullahi da ba ne. To wannan ita ce soyayya. Saboda ita soyayya an ta tabbata ko wanda ya ce soyayya sai ya dinga magagi, wani abun sai ka gan shi kamar hauka hauka, wani abun ka ga kamar bai san me. To haka sahabbai suke akan annabi. To wannan shine soyayya, ƴan uwa. To idan mutum ya ji baya ji, to ya ƙara salatin annabi. Ba ta zai wai babu ba malam, akwai, kai ne dai baka ji. Ka zo ka zauna da masoya, ka aboci masoya annabi sallallahu alaihi wasallam, zama da su kai ma sai ka dinga jin abin da suke ji. Abin da yake tabbatar mana da haka, komai sai da hujja. Akwai wanda zaka same shi yana yin sabo, amma kuma ba yana son annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma saban nan bai kore masa soyayya ba. An fahimta? Ka yanzu wani sai ya zo ya ce ai kuna cin amana, kuna tsada da kuna tsada ka, kuma mutum ya zo ya ce wai yana son annabi kaza kaza kaza, wani wata soyayya nan. Wannan jahilci ne wala. To waye masumi banda annabawa? Idan dai kace sai wanda baya sako ne masoyin annabi, to waye? Sahabbai ma duka ba masoya annabi ba ne, dan ba masumai ba ne. Sahabbai Allah ya kara musu yadda ba masumai ba ne, annabawa ne masumai. Su sahabbai mahafuzai ne, suna yin laifi, in sun yi laifi amma baya cutar da su, sai dai ya kara musu daraja su sahabbai. To in kace yau ba masoya, manzo Allah yana tabbatarwa a ƙarshen zamani akwai wasu masoyansa. Kuma yanzu waye masumi a wannan zamanin? Tsiya wacce ce ba ma tafkawa ba ya dai Allah ya bai mana ba. A ƙarshen zamani manzo Allah ya ce akwai masoyansa da yake so ya sadu da su, shi fa yake so ya gansu. Ya faɗa ya ce yana so ya gansu. Ya gaya wa sahabbai, ya ce wa shauƙa wa shauƙa ikwani ikwani, ya bege na ya bege na, ƴan uwana ƴan uwana. Sahabbai suka ce au awalasna ikwanaka, dama ba mu ne ƴan uwanka ba ya rasulullah, ba mu ne ba, wasu ne daban can za su zo? Sai ya ce ƙwarai, bal antum ashabi, ku sahabbaina ne, ƴan uwana ba su zo ba, za su zo, ɗayansu yana so ya ganni ya ba da ahalinsa da dukiyarsa ya ganni su ɗaya, wannan su ne ƴan uwana. Ya ce ni ma ina so in gansu, wayannan so suke su ganni, ni ma ina so in gansu. Suna can masoya annabi ne, suna so su ga manzo Allah so ɗaya su ba da ahalinsu da dukiyarsu. To wallahi masu maulidi ne, wallahi masu maulidi. To su waye? Waye suke so? Yanzu nan dukkaninmu nan taron da muka zo muka taru ba annabi ba za mu gani ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan dai hadisai za a gaya mana, muna daɗi, muna farin ciki, muna jin murna. Duk wani tension da aka wuni da shi yau a kasuwa mun manta.
Saboda ana gaya mana manzo Allah, saboda muna son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu kai ka sanar a ce yau manzo Allah ne zai zo nan a wannan lokacin, kuma an zo sai a kulla bakin layin nan, sai a ce duk wanda yake so ya ga annabi sai ya ba da ahalinsa da dukiyarsa zai shigo ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam. To idan ma aka ce sai ka hada da kanka, ba ka bayar ba, ka ba da ahalin, ka ba da dukiyar, wallahi dukan mu za mu ba da kanmu mu ga annabi sau ɗaya. Madina ma so muke mu je mu ga abin da annabi ya gani sallallahu alaihi wasallam, ko ba haka ba? Madina ma so muke mu je mu ga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani, a ce mana nan Uhud ne, nan Quba, nan Sal'u, nan Aqiqu, nan shine ma baina baiti wa minbari da rutun min riyadil janna, nan shine gunda manzo Allah aka yi Badar da sahabbai, nan shine aka yi, duk so muke mu ga wannan, muna murna muna jin daɗi, nan kogon Hira, nan kogon Sauru. Me yasa? Saboda soyayya ta manzo. To manzo Allah ya ce wa'annan masu son nasa na ƙarshen zamani yana so ya gansu. Abin a aikace yake, a fili kuma yake. A ƙarshe yan uwa, akwai sahabin annabi sallallahu alaihi ana ce mishi Nu'aymanu. Muna ba da misali da shi a koda yaushe dan ka gane soyayya daban, biyayya daban. Giya ai ita ce ummul haba'is muke ce mata, ko uwan laifuka. In mutum ya sha giya ba tsiyar da ba zai ba, saboda hankalinsa ya fita, ya shiga cikin maye. To wannan sahabin annabi ne sallallahu alaihi wasallam, Nu'aymanu. Sai ya zamana yana manzo Allah hidima, yana kawo manzo Allah kayan marmari, amma fa wani zuwa bashi zai ciwo ya hawo zai bashi tuwa, sai an warta shi an ce biya, ku sai je ya ce wai manzo Allah ya biya. Kuma nan shi da ya kawo manzo Allah ta yi hadiya ya kawo, ashe bai biya kuɗin ba. An zo an sha an shanye, lokacin wa'adin biyan bashi ya zo, an ce Nu'aymanu ba ni kuɗin, zai ce da mai abin zo mu je inda na kai. Yana zuwa ya je ce ya Rasulullah, kankanan nan da aka ta shekaran jiya wannan dama rantuwa aka shine za a biya shi kuɗin. Sai manzo ya murmushi sai ya biya shi. To manzo Allah yana son sa. Sahabbai sun ce idan wani abu ya faru da aka ga alamun sosuwar zuciya ga manzo Allah sallallahu alaihi har ana so Nu'aymanu ya zo, saboda zai yi wani abu na barkwanci manzo Allah ya yi dariya. Saboda haka wannan Nu'aymanu kuma sai ya zama yana shan giya. Dan ya taba zuwa manzo Allah ya aike su su uku, ya aike su ba ya je ya siyar da mutum ɗaya a cikin su. Annabi ne ya aike su, ya je ya siyar da mutum ɗaya a ciki a Sham, ya karɓe kuɗin, ya ce ina da bawa, amma shi matsalarsa ƙwaya ɗaya ce, shi in an zo sai da shi zai dinga cewa shi ni ba bawa ba ne, ni ba bawa ba ne, matsalarsa kenan. Ya to ai ba matsala bace, ka mana shi. Ana kawowa ya ce gashi nan ku ba da kuɗin, sai ya dinga cewa ni ba bawa ba ne, ni ba ya ce ai an gaya mun dama. Sai ɗayan ne ya je ya fanso shi, ya ce ba gaskiya ba ne. Da aka zo a gaya manzo Allah, manzo Allah ya dinga murmushi yana dariya. To sai ya sha giya nan, sai aka yi mishi haddi, ya kuma shawa aka yi mishi haddi, ya sha kusan so uku. A na ukun sai na Umar ya ji ba daɗi, ya mutumin nan ka shawo ai maka, ka shawo ai maka, sai yake so ya la'ance shi. Mai manzo Allah ya ce da sai na Umar, la tal'anhu fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Umar kakka la'ance shi, Nu'aymanu yana son Allah yana son manzon Allah. Shan giyarsa bai hana mini son Allah da son manzon Allah ba. Ina ba ta an fahimta. Wannan dalilin da yasa na kawo wannan hadisin, ka gane sako akwai soyayya, ana yin soyayya da sako. Ga mai shan giya manzo Allah ya ce masoyin Allah ne kuma masoyin annabi ne sallallahu alaihi wasallam. So da haka a daina raunana mutane, a dinga cewa wai abin da suke ba komai ba ne, ko mutane ba su da kirki, mutane ba su da kaza. Mutane suna son annabi, kana cewa ba su da kirki. Akwai wani kirki bayan son annabi ne? Almar'u ma'a man ahabba, annabi ce mutum yana tare da wanda yake so. In ka so manzo Allah kana tare da manzo Allah, wanda yake tare da manzo Allah yana tare da Allah, wanda yake tare da manzo Allah da Allah me ya rasa, me kuma za a baka bayan wannan? To masoyin manzo Allah yana tare da manzo Allah yana tare da Allah, me kuma kake nema bayan wannan? Saboda haka shugabar mu na Amina alaiha salam tana ita kadai a cikin gida, za ta haifi annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai kishi ya kama ta, da kishi ya kama ta sai aka mata wani abin sha fari, sai ta karɓa, tana karɓa ta ga wani haske, aka sako dibaje tsakanin sama da ƙasa, ta ga wasu halittu daban-daban suna shigowa rumfarta suna fita, suna magana da harsuna daban-daban. Sau da haka wannan abin sha sai ta karɓa, tana karɓa sai ta sha, sai ta haifi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wuqufan alal aqdam fi haqqi sayyidi تعظمه الأملاك والجن والإنس. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق. السلام عليك يا حبيب الله. السلام عليك يا صفوة الله. السلام عليك يا رحمة الله. السلام عليك يا مرتبة جامعة للأيام فاتحيته لبديء الإيجاد براءة استهلال. السلام عليك يا عين المعارف الأقوم. السلام عليك أيها الحجاب الأعظم. السلام عليك يا نور عرش الله. السلام عليك يا نور عيون الإنسان. السلام عليك يا إنسان العيون. السلام عليك يا خاتم النبيين والمرسلين. السلام عليك يا سيدنا محمد. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا من خودي بأنك لعلى خلق عظيم. السلام عليك يا من هو الرحمة والرحيم. السلام عليك يا جمال مملكة الرحمن. السلام عليك يا نور السماوات والأرضين. السلام عليك يا من هو الباب والمفتاح. السلام عليك يا من تجلى له الحق بكمال الذات. السلام عليك يا من ما ينطق عن الهوى. السلام عليك يا من ما كذب الفؤاد ما رأى. السلام عليك يا من ما زاغ البصر وما طغى. السلام عليك يا محمد عبد الله عبد الذات. السلام عليك يا من جمع بين العبودة والسيادة. السلام عليك يا مفرج الكروب. السلام عليك يا صاحب اللواء. السلام عليك يا حياة الأرواح والأشباح. السلام عليك يا صاحب التشكلات الباهرات. السلام عليك أيها الدرة البيضاء. السلام عليك يا قطب الوجود وروح العارفين. السلام عليك يا من هو الاسم والفعل والحلف. السلام عليك يا والدا وما ولد. السلام عليك يا علم الرشد والفلاح. السلام عليك يا من هو المشكاة والمصباح. السلام عليك يا من حبه هو الدين والصلاة. السلام عليك يا نبي الله. السلام عليك يا ولي الله. السلام عليك يا شفيع يوم المحشر. السلام عليك يا خير المرسلين. المدد المدد يا رسول الله. الشفاعة الشفاعة يا رسول الله. الكفاية الكفاية يا رسول الله. الولاية الولاية يا رسول الله. النصرة النصرة يا رسول الله. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To ƴan uwa, mun miƙe tsaye mun karanta gaisuwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mun karanta gaisuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ganin mu yana jin mu. Mu tsaya kowa ya shaida Allah bukatunsa minti 1.5, sannan kuma a cika mana da addu'a. A shaida wa Allah bukatu guri ne na amsa addu'a. Manzo Allah yana ganin mu yana jin mu sallallahu alaihi wasallam. سبقنا سر الحق بالحق والهادي إلى صراط ملء ما علمت وعدد ما علمت وزنة ما علمت صلاة عظيمة القدر والمقدار. نسألك اللهم بسرها وبسر سرها وبسر من صليت عليه بها وبسر من صلى بها بسرها إلى دار القرار أن تصلي وتسلم على من شربته بها وشربتها بسر وجودها وبفضلها وجودها سر السر الساري وجوده في كل سر سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأحبابه وأتباعه. وأن تعودنا اللهم بما فاتنا من أمل الليل والنهار وتقبل منا ما وفقتنا له من الصلاة بها والفرائد والنوافل والأوراد والأذكار، وتمنحنا من سر سر ما منات به آل السر والأسرار الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار بمحض الفضل والجود يا حليم يا ستار. أتكار هذا.
سبحان من أنجم كل متكبر
آمين. آمين.
سبحان من يقرأ ولا يقرأ عليه.
آمين.
سبحان من يحكم ولا يحكم عليه.
آمين.
سبحان من إذا قرأ ولا
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين.
آمين.
والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله. Baka da